Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Tashin hankali. Wani saurayi ya yi wa budurwarsa yankan rago saboda bai samu aurenta ba. An sami labari mara daɗi daga jihar Yobe inda ake zargin wani matashi mai suna Muhammad Isa Adamu da yi ma budurwarsa yankan rago. Lamarin ya faru a ƙaramar hukumar Potiskum na jihar ranar 29 ga watan Mayu. Kamar da rahoto ya bayyana, iyayen budurwar mai suna Hauwa sun yi ta cigiyarta bayan da suka aike ta zuwa shago mafi kusa da su siyan biredin da za su karya kumallo da shi. Bayan kai kawo da suke ta yi zuwa kafofin watsa labarai da ba da cigiyar ta wurin 'yan sanda da gidajen talabijin, bayan shafa sa'o'i da dama sai suka ji labarin an tsinci gawarta a daidai titin Gujiba. Kamar yadda majiyar Rariya suka rawaito, matashin wanda ake zargi da aikata laifi ya shaida wa manema labarai cewa ya gayyaci Hauwa, tsohuwar budurwarsa wanda ya fara neman ta tun 2014. Soyayyarsu ta yi nisa sosai kuma bai taɓa sa ta wani abu ta ƙi ba. Ya tabbatar da irin biyayyar da Hauwa'u take masa. Wannan dalili ya sa ya gayyace ta kan hanyar Gujiba, ba ta yi masa jayayya ba. A cewarsa, bayan sun gama hirarsu da Hauwa, sai ya umarce ta da ta rufe idonta. Ba ta yi jayayya ba, nan take ta rufe idonta ba tare da ta san me yake shirin yi mata ba. Sai ya ciro wuƙa ya soke ta a wuya. Ba da wani ɓata lokaci ba rai ya yi halinsa. Ya ce ya yanke shawarar aikata mummunan laifin ne bayan da ya nemi iyayensa da su je su nema masa auren Hauwa, amma sun ƙi. Wanda kuma daga bisani ya ga wani matashin irinsa ya fara zuwa wajenta, ganin haka ya aikata laifin domin kowa ma ya rasa. 'Yan sanda sun cika hannu da shi kuma kamar yadda kwamishinan 'yan sandan jihar Yobe ya shaida wa manema labarai, za a gurfanar da shi gaban kotu don yanke masa hukunci. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.